Da mu?
Ina tare da ku ƙwarai da gaske.
Ka ji yadda Mansur Ibrahim ya koro da nasa bayanin ta ɓangaren ku ko kuma ta ɓangaren ka, wani irin fashin baki za ka ƙara yi akan maganganun da ya yi?
Kwarai da gaske. No. Eh, lallai kamar yadda ya bayani cewa akwai rashin alaƙa mai kyau tsakanin jami'an tsaro da kuma su matasa. Wato matasa sun kasance suna ainihin wato jin tsoron jami'an tsaro ɗin, yayin da su ma kuma jami'an tsaro ɗin suna jin tsoron wasu daga cikin matasa ɗin saboda yadda al'amura suka kasance.
Matasa, na'am. Mm. Haka.
Wato a da gwamnati ta yi sakaci, amma alhamdulillah a yanzu an ɗauko turba na gyara.
Mm.
A da ana ɗiban mutanen da suka addabi al'umma da laifuka na sace-sace da shaye-shaye da sauransu, a tarkato su a ce ku je ku shiga aikin tsaro ku kare ƙasa.
Na'am. Mm.
Wanda ba shi da hankali ya riga ya gurɓace, ya za a yi kuma a zo a ce abu ne. Amma yanzu tsarin da ake bi ɗin, wato an ɗauko turba na gyara wanda nan da wasu shekaru masu yawa masu zuwa insha Allah ta'ala za a samu ci gaba sosai wajen kyautata alaƙa tsakanin jami'an tsaro da kuma su matasa.
Na'am.
Sannan akwai abin da ake cewa community policing. Wato wannan wani tsari ne da tsohon shugaban ƙasar Najeriya mu a nan Najeriya, wato Chief Olusegun Obasanjo, ya aro mana shi daga ƙasar Ingila ya kawo domin a samu alaƙa mai kyau tsakanin al'umma da jami'an tsaro.
Mm.
To an ɗan yi watsi da wannan tsari ɗin dai, amma dai a halin yanzu gaskiya an farfaɗo da shi. Za ka ga cewa kamar daga ɓangaren 'yan sanda ana yawan tura su garuruka haka da sauransu, a kira da katai masu unguwanni da ƙungiyar matasa da na dattawa da sauransu, a zo a tattauna da su, a wayar da kai ta yadda za a samu kyakkyawan alaƙa tsakanin jami'an tsaro da kuma al'umma gaba ɗaya, ba ma matasa ba, don ya zamto cewa al'ummar da ake so a kare rayukansu sun matso kusa da jikin wato jami'an tsaro, sun ba su abin da ya shafi wato kyawawan bayanan sirri na tsaro da za a bi a daƙile matsalolin tsaro. To wannan dai a taƙaice.
Na'am, to Malam Datti, ta ɓangaren mu ɗauki ɓangaren wayar da kan matasa kafin a ce sun shiga ɓangaren gudumawar tsaro, ba ma ƙasa hidima ko kuma yi ma ƙasa hidima ta ɓangaren tsaro da gudumawarsu ta ƙarfinsu ko kuma abin da suke da shi a jikinsu na kuɗi ko kuma na damar da suke da shi.
Na'am, na'am, na'am,
Ba ka ganin ƙila ƙarancin wayar da kai ga matasa akan sanin ma menene tsaron da kuma ainihin su suwane ne su, ga abin da ya kamata su yi ma yankunan su, baka ga ta wannan ɓangaren kamar an ɗan samu cin karo?
na'am, na'am. Eh, wato babban abin da ya kamata al'umma su fahimta cewa shine wato shi jami'in tsaro fa bawa ne, bawa kuma na al'umma.
Mm. Na'am.
An samar da jami'in tsaro ne domin ya bauta wa ɗan ƙasa. Abin da mutane ya kamata su fahimta kenan. Sannan kai da aka ɗauke ka aka baka horo akan tsaro, in ka san me kake yi, to kai ka san kai bawa ne kawai. Don haka kana da ƙalubale da yawa a gabanka, kuma ka yi rantsuwa akan cewa za ka sadaukar da wannan rayuwa naka ne domin ka kare ƙasanka kuma ka kare 'yan ƙasanka.
Mm.
Wannan dai a taƙaice shi ne.
To bari tun da mun ji yanda matasan hanyoyin da ya kamata ma su bi wajen shiga aikin tsaron da kuma taimakawar. To mu ɗauka yanzu ga ni a matsayina na matashi ko matsayina na ko matsayinta ita na matashiya ko kuma matsayinmu na matasa, gungun matasa.
Na'am.
Mun zo mun shiga ɓangaren tsaro don mu taimaka ma yankunanmu. Da me ya kamata a ce mun fara, sannan kuma da suwa ya kamata a ce mun yi aiki domin mu ba da kariya a yankunanmu mu kawo ci gaba mai ɗorewa?
Wato farkon abin da ya kamata ku fara shi ne tsarkake niyya.
Mm.
Sannan ku fara bibiyar dukkan wani lungu da kuka san na matasa ne, ta hanyar kulla ƙawance da matasan da ake ganin cewa gurɓatattu ne da waɗanda ba kuma gurɓatattu ba.
Mm.
Abin da muke cewa a nan wato majalisu haka.
Mm.
Matasan nan da waɗanda suke aikata laifi da waɗanda ba su aikata laifi duka a kusan guri ɗaya ake taruwa. To kulla alaƙa da su da kowane irin matashi, nagari ne ko ba nagari ba, wannan zai taimaka maka wajen sanin halin matsalolin tsaro da suke addaban al'umma, kuma zai taimaka maka hanyoyin da za ku bi ku magance wannan matsaloli na tsaro. Wato Ka fahimci bayanin?
Na'am, na fahimta.
Wato ya kasance cewa ka jawo kowa a jikinka ta yanda za ka yi ƙoƙari ka fahimci wane ne shi.
Mm.
Wannan zai taimaka maka da kuma kyautatawa, don ɗan adam yana buƙatar kyautatawa, musamman irin waɗannan mutane.
Haka.
In kana kyautata musu, kyakkyawan alaƙa, in ka ɗan abin nan ka samu wani abu haka gashi yana buƙatar zai sayi takalmi, ba shi ya saya. To kana zaune wata ran ma zai ɗauko wasu bayanai na sirri da ya shafi tsaro da zai taimaka maka ya kawo maka.
Na'am. To, Malam Datti, akwai matsala da take addabar matasa ta jefa tsoro a zukatansu ko kuma yi musu barazana na ganin cewa an ga suna da manufofi masu kyau ko kuma tsari wanda za su iya gudanar da ingantaccen al'amari na daban.
To wannan shi ne.
Akan yi ƙoƙarin jefa musu tsoro da fargaba da kuma barazana akan ƙila abin da suka ɗauko ganin cewa mai kyau ne, mai inganci, mai kima.
Na.
A wannan baka ganin ya ɗan ba da matsala ta ɓangaren gudanar da al'amuran rayuwar matasa da kuma ƙoƙarinsu na kawo na dawo da al'amura baya ko kuma su ciyar da al'amura gaba a yankunansu?
Eh, wannan haka ne gaskiya. To duka dai ya samo asali ne kamar yadda na faɗa maka ɗazu.
Mm.
A waɗanda aka ce a waɗanda ya kamata su shiga su yi aikin tsaro ɗin ba su suke yi ba. Ka fahimta ko?
Na'am.
A sau da damar lokaci wato sai a da sai matasa ko matashi ya addabi al'umma a cikin gari bai san kansa ba. A zo a ɗauko shi a ce zai aikin tsaro.
Mm.
Su ko matasan da ya kamata su shiga suna cewa a ba aiki ne da za a samu kuɗi a huta ko wani abin da ya kamata ba. To kaga kuwa in har su mutane da suka cancanta ba su shiga ba, to kaga kuwa ba za a samu abin da ake so ba.
Na'am.
To alhamdulillah dai zuwa yanzu dai an ɗauko turba na samun gyara insha Allah.
Na'am, to idan matashi ya tsinci kansa irin wannan da'irar ko kuma wannan gurbin ko wannan yanayi na fuskantar barazana ko ƙalubale, me ya kamata ya yi domin a matsayin shi na ɗan ƙasa na gari ko kuma mai kishin al'ummarsa da yankinsa, me ya kamata a ce ya yi domin kuɓuta daga wasu shararruka na waɗanda ba mutanen kirki ba?
Yanayi na na Eh, ban fahimci tambayar ba gaskiya.
Idan matashi ya kasance mai kishi, mai manufofi nagartattu,
Yana da kishin ƙasa, yana da kyakkyawan manufa.
yauwa, yana fuskantar barazana
Daga ina barazana?
daga misali kila ta wasu ɓangarori na kasancewarsa an ga cewa yana da manufofi masu kyau da kuma kishi na ganin cewa zai iya kawo sauyi ko kuma zai iya taimakawa matasa rukuni mai yawa.
Na'am.
Amma hakan ana ƙoƙarin yi masa barazana don ganin cewa an dakushe kaifinsa da makamantansu.
Na'am.
A nan me ya kamata a ce matashi ya yi don ya ƙara zama jajirtacce kuma gwani?
Eh, to ya yi ƙoƙari ya tsayu akan gaskiya, duk abin da zai yi ya tsayu akan gaskiya, sannan ya tsarkake niyya.
Mm.
Duk wanda ya tsarkake niyya, ya tsayu akan gaskiya, ya kuma roƙi Allah, to lallai hatta wannan al'ummar da suke masa barazana ɗin za a waye gari kuma sun dawo ba sa masa barazana, kuma za a waye gari Allah ya ɗaukaka shi a kansu, ya kuma ya taimaka musu, suna kuma cin moriyarsa.
Na'am.
To abin nufi a kyautata niyya, a fitar da tsoro, a tsayi akan gaskiya, duk yadda za a yi a tsayi akan gaskiya, za a ga nasara insha Allah.
To za mu zo mu ga gudunmawar da 'yan uwa mata matasa suke bayarwa yankunansu ta ɓangaren tsaro, amma bari mu sake dawowa nan studio tare da Mansur Ibrahim.
To ba komai insha Allah.
Na'am, Malam Mansur, ka ji yadda Malam Datti shi ma ya ba da gudunmawa ko kuma ya ƙara fashin baki akan maganganunmu da kuma wasu da suka biyo baya.
Na'am.
Ta ɓangaren ku manazarta kuma waɗanda kuke tare da matasa masu irin ɗabi'u daban-daban ko kuma al'adu daban-daban da makamantansu.
Na'am.
Ya kake ganin wannan matsalar ta kawo tsaro ko kuma ba da gudunmawa ta musamman?
To, wato matashi yana da gudunmomi da zai ba da ba guda ɗaya ba ga al'ummansa, ga ƙasansa gaba ɗaya.
Mm. Mm.
To amma hanyar da zai ba da ne bai sani ba.
Na'am. Mm.
Na farko shine shi kansa ya kasa sanin wani irin hadafi yake da shi a rayuwa.
Mm.
Da yawa akwai matasan da Allah ya musu baiwa suna da manufofi masu kyau, amma ta wane hanya za su bayyana manufan? Sannan in sun bayyana manufan, zai su kalla Manufan zai iya zama musu tahaddi, ma'ana matsaloli, ƙalubale, ko a'a zai kai su ga matakin da suke so, sai sun kalli wannan matakin.
Ƙalubale. Mm.
To rashin sanin waɗannan abubuwan yana sa da yawa matashi ya kasa motsi a cikin al'umma.
Na'am.
Na farko shine za ka samu ka ga kamar inda kai magana a baya cewa da yawa matashi za ka ga yana da abin da zai iya ba al'umma gudunmuwa da gwamnati gaba ɗaya, amma ƙilan yana fuskantar barazana.
Mm. Mm. Mm.
Wannan me ya kawo fuskantar barazanan? Shine dole sai amfani da ƙwaƙwalwansa, ya yi amfani da wa'insu usulobi da magabatansa wanda yake kallo sun taka rawan gani. Dole sai ya bi hanyoyin da suka bi suka samu nasara.
Mataki daban-daban. Mm.
Domin idan ya ce zai amfani kawai gaban kansa, zai samu feluwa a matsayin shi na matashi, saboda zai abu ne da zuciya.
Mm.
Shi kuma akwai abin da duk iya zuciyanka da kishinka sai ka sa hikima a ciki.
To amma Malam Mansur, baka ganin cewa wani lokaci matasa suna da wata ɗabi'a na ganin cewa bari su yi abu lokaci ɗaya, farar ɗaya a san su kuma a gane cewa eh suna da ƙoƙari?
To ai wannan matsalan ne yake sa suke samun barazana, domin garin ya wani abu na kishi sai ya guce gona da iri har sai ya zama barazana ga rayuwansa.
Na'am. Mm.
Amma da zai bi mataki na irin mataki daban-daban, kuma ta hanyar da harshen shi ba zai iya sabbaba mishi matsala ga gwamnati ba, ga 'yan ƙasa gaba ɗaya, to sai ya samu kuɓuta.
Na'am. To kamar yadda muka ce ma Datti za mu tuntuɓe shi ta ɓangaren, za mu ji ta ɓangaren gudunmawar mata ta ɓangaren tsaro. Kai ya kake kallon wannan ɓangaren?
Ai to
A matsayinka misali na farar hula.
gudunmuwan mata ta ɓangaren tsaro shine na farko a hilal tsakanin lokacin da suke tarbiyyar 'ya'ya, to na farko ya su ƙoƙarin tusa ma 'ya'yan kishin ƙasa da kishin al'umma.
Mm. Mm. Ta wace hanya ke?
Yawwa, ta hanyar tarbiyya, ma'ana ta hanyar na farko su riƙa nuna masu a duk duniya babu wata ƙasa da take ƙasa wanda ta fi mahimmanci ga yaro irin ƙasan shi. Duk kuma wani furuci da za su yi mara kyau ga ƙasa, ko da abin haka ne, bai kamata su riƙa tattaunawa a gaban yaro ba.
Mm. Na'am to.
Domin idan suna tattaunawa a gaban yaro, yana tasowa da irin wannan tunanin, shi ma sai ya taso da ƙin jinin ƙasansa, sai ka ga ba ma ya san ƙasan, ballantana ya iya bata gudunmuwa.
To bari mu koma zuwa ga Datti shi ma mu ji ta ɓangaren shi a nan da nazarin da suke yi da kuma abin da ma suke hasashe zai iya faruwa a gaba ko kuma abin da ya faru a baya cewa yanzu mata sun bar shi ko kuma yanzu an samu sauyi ta wannan ɓangaren. Malam Datti,
Na'am.
ka ji yadda muka kasance da Malam Mansur a ɓangaren mata, irin gudumawa ko kuma wace gudumawa 'yan uwa mata matasa da iyaye mata suke bayarwa ta ɓangaren ci gaban yankuna da kuma kawo tsaro.
Na'am. To masha Allah, kamar yadda Malam Mansur ya fara magana ne.
Mm.
Tun farko ya kamata a ce gwamnatoci sun gabatar da wani tsari da za a dinga cusawa matasa maza da mata abin da ya shafi kishin ƙasa da kyamatar aikata kowane irin laifi ko da komin kankancinsa.
Mm. Na'am. Mm.
Wato a gabatar da wani tsari da za a cusa musu wannan kishi na ƙasa da kyamar aikata laifi tun kafin idonsu ya waye. Wato tun suna matakin primary kenan a makaranta zuwa secondary da sauransu.
Na'am. Mm.
Sannan babban gudunmawa da iyaye mata musamman matasa za su bayar yana da yawa a ɓangaren tsaro.
Na'am. Kamar.
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mata matasa sun sha taimakawa wajen kama miyagun al'umma da suka ci amanar tsaron ƙasa, suka kawo matsala a tsaron ƙasa wanda ya sanadiyyar kisan rayuka da yawa.
Mm. Mm. Mm.
Mata sun taimaka an kama su. Saboda yau in kana son ka ɗana tarko wa mugun mutum ka kama shi cikin sauƙi, yi amfani da mata. To sai dai hanyoyin da matan suke bi ko kuma hanyoyin da ya kamata su bi su taimaka ɗin, ina ga bai kamata kuma a faɗe shi abin nan ba, kamar ya ɗan ci ƙalu, ya ɗan ci abin yawa, amma dai lallai suna da gudunmawa mai girma da suke bayarwa.
Na'am. Haka eh gaskiya ne. Eh.
Kuma suna kan bayarwa ma insha Allah.
To amma baka ganin wani lokaci da su 'yan uwa matan, musamman matasa, matsayinsu ko kuma a irin halin da suke ciki na ƙarancin tunani da shekaru, akan yi amfani da su wajen isar da wasu miyagun ɗabi'u ko kuma watsa wasu miyagun manufofi da za su iya kawo barazana ko tashin hankali a yankuna?
Na'am, ana aikata haka. To amma matsalar shine matan da suke yadda, mata matasa da suke da a yi haka da su, wato sun kasance marasa kishin ƙasa ne, ba su tashi da kishin ƙasa ba.
Mm.
Sannan kuma yanayi na rayuwa da kuma halin kunci ya sa irin waɗannan matan suna yadda su amince a yi amfani da su a aikata munanan laifuka, saboda sun shiga cikin kunci na rayuwa, suna buƙatar kuɗi.
Mm.
Miyagun mutane za su zo su biya su kuɗi su yi amfani da su a je a aikata laifuka. Haka yana faruwa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Amma babban matsalar rashin kishin ƙasa da aka cusa musu tun suna yara, tun kafin wato su mallaki hankalin kansu, idon su ya waye.
Mai kallo da saurare zai yi mamaki ko ya ce ya za a yi a ce an cusa ma yaro tun yana ƙarami kishin ƙasa, ta wace hanya kuma ta wane mataki da uslubi ya kamata. Kafin mu koma zuwa ga shafinmu na sada zumunta domin mu ji ra'ayoyin masu kallon mu a Facebook kamar yadda suke bayyanawa. Me za ka ce ta wannan gabar?
Wato abin da ya kamata, hanyoyin da za a bi a cusa musu wato kishin ƙasa da kuma kyamatar aikata laifi shine wato kamar yadda a makarantun firamare da na secondary, yanzu har a jami'a an sa wani topic da na an sa wani subject da na sani wai peace and conflict resolutions.
Mm.
Wato wannan wani fanni ne na ilimi da yake karantar da zaman lafiya da kuma hanyoyin da ake bi a magance wato tashe-tashen hankula a ƙasa.
Na'am.
A da ba a yi tunanin a kawo wannan tsarin a jami'a ba, amma halin da ƙasar ta tsinci da duniya ta tsinci kanta a yanzu, ya kamata a kawo wannan tsari har a matakin jami'a domin a faɗakar da matasa. To kuwa ya kamata a ce an yi wani tsari a matakin primary da secondary yadda za a saka wani compulsory subject da za a dinga karantar da waɗannan matasa maza da mata da idan su bai waye ba, a dinga karantar da su akan kishin ƙasa da kuma kyamatar aikata mugun laifi.
Mm. Na'am.
Sau da dama masu aikata laifi ba su san bala'in da suke fuskanta ba a lokacin da jami'an tsaro suka kama su. Wallahi inda a ce suna ganin mummunan makomarsu a lokacin da suka aikata wani mummunan laifi, suna ganin mummunan makomarsu a hannun masu zartar da hukunci, in za a ba su kyautar duniyar nan gaba ɗayanta ba za su yi su aikata wannan laifi ɗin ba. To kaga in ya kasance akwai wani tsari ana karantar da su kishin ƙasa da kyamatar aikata laifi, to zai sa ba za su aikata laifin ba insha Allah ta'ala.
Na'am. Na'am, to Malam Datti, saƙonnin da muke samu yanzu a shafukanmu, musamman masu kallonmu yanzu a Facebook a sassa daban-daban na faɗin duniya, fatan alheri ne suke bayyanawa sosai a gare ka da kuma godiya da irin gudumawar da kake bayarwa da kuma nuna jin daɗinsu da kasancewa da kai da aka yi a cikin wannan shiri, kuma da jinjina a gare ka irin bayanai da jawabai, musamman masu kallon mu a jihohin Maiduguri, arewa maso gabas, da kuma sako daga birnin Gwarima na tarayyar na jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, da kuma wani wanda yake tambaya ta yi kama da nishaɗi da yake cewa wai dan Allah da kai da Malam Mansur da ke nan ɗakin gabatar da shiri, da kai da shi gidanku ɗaya, domin ya ji murya ku iri ɗaya.
Na'am. Na'am.
Na ce to wannan sako ne daga gare ka, sai ka ba da ansa.
Insha Allah. To masha Allah, na gode. Watakila din mu haɗa zuriya ko da ta ɓangaren kakanni.
Na to Allah sa haka.
To sai an ya hayya kai yau.
To masha Allah, mu koma ta wani ɓangaren kafin mu sake jin wasu saƙonnin daga masu kallon mu.
Na'am.
A ka yi bayani akan hanyoyin da ya kamata a ce an inganta tun daga makarantu da yankuna da sauransu. A baka ganin cewa a mayar da hakan a matsayin doka zai iya zama abu mai wahala ko kuma abin da za a daɗe ba a samu riba shi ba ko kuma ba a ga ribarsa ba?
Na'am. Na'am. Wato ba wani lokaci da zai ɗauka insha Allah. Tsari ne kawai za a jefa shi cikin al'umma.
Mm.
Sannan kamar yadda na gaya maka, Tsarin community policing da yanzu ake ɗabbaka shi, shi ma daidai yake da wannan tsarin. Shi community policing kamar waɗanda wato ba su je makaranta ba ne, ka gane? A tattaro su, a tattaro shugabanninsu na gargajiya, a zauna da su, a fahimtar da su, su kuma shugabannin gargajiya su koma su sanar da al'ummominsu har da waɗanda suke rayuwa a karkara da saga abin da ya kamata su yi dangane da abin da ya shafi tsaro. To ina ganin idan gwamnati ta ɗabbaka wannan tsarin ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zai yi tasiri cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya yarda, insha Allah.
Na'am, to bari mu je hanyoyi. Na'am, muna jin ka.
Lura da cewa yanzu hanyoyin isar da saƙonni ya yaɗu sosai, ya yi sauƙi fiye da baya gaskiya.
Na'am. To bari mu ji hanyoyin da ya kamata a ce da su matasan da mahukunta da su kansu jami'an tsaron da ma shugabannin al'ummomi na masu riƙe da mukamai na gargajiya da ya kamata a ce an bi don inganta tsaro da a yanki da kuma rayuwar matasa, musamman su ne manyan gobe. Idan na dawo zuwa ga Mansur Ibrahim, gaba ta kusa da ƙarshe wanda muke so mu rufe da kai, bari mu fara jin ta Mansur Ibrahim. Wace hanya ya kamata a ce shugabanni da jagorori da su kansu matasan sun bi domin ƙara ba matasa kariya da kuma jawo hankalinsu ta hanyar inganta tsaro a yankunansu da matakai masu kyau?
To alhamdulillahi, shine da farko abin da ya matakin da ya kamata a fara bi shine matashi a nuna masa mahimmancinsa da mahimmancin shi, irin mahimmancinsa a ƙasansa, da mahimmancin da zai iya ba gwamnati, irin gudunmuwan da zai ba gwamnati. Wannan zai ƙara ba shi gudunmuwa da jajircewa. Sannan a nuna ma matashi jajircewa a kan gaskiya ta gurin duk abin da zai furci ya zama yana yin maganganu masu kyau, musamman kyautata zato akan gwamnatinsa da sauran ƙasansa. Kuma a yi ƙoƙarin wayar da matasa gurin hatsarin yaɗa jita-jita, musamman abin da ya shafi social media, irin ƙirƙirar labarai marasu inganci, marasu amfani, matashi ya yaɗa.
Na'am.
A nuna mishi irin haɗarin da ke tattare da shi da ƙasan shi gaba ɗaya, domin zai iya faɗin abin da zai iya jawo ma ƙasansa koma baya ko kuma ya jawo ma ƙasansa waɗansu ɓatanci da sauransu, shi bai sani ba.
Na'am. To Malam Mansur, muna godiya.
Don haka to.
Bari mu rufe da Malam Datti saboda yanayi na lokaci yana fuskantar mu. A Datti, ka ji yanda Mansur ya koro nasa bayani da shawarwari. Ta ɓangaren ka, me za ka rufe mana da shi cikin minti 2?
Na'am, wato nasu to abu guda huɗu ne, amma dai bari na kawo a taƙaice. Na farko, tsarin fallasa bayanan sirri.
Na'am.
Wato tsarin da wato gwamnati ta samar da wani tsari da 'yan ƙasa za su ji su mika bayanan sirrinsu a sirrance. Tsarin nan ya kasance ko da ko artificial ne ba human ba. Ka fahimta ko?
Na'am.
Sannan na biyu gwamnati ta tsaya ta yi nazari me yasa matasa suke aikata laifi. In gwamnati ta san dalilin da yasa matasa suke aikata laifi, sai ta bi ta magance wannan matsalar. Sannan abu na uku, idan an aikata laifi, mahukunta su yi nazarin dalilin da yasa aka aikata laifin, ya za a ga haka bai sake faruwa ba.
Na'am.
Sannan na huɗu adalci. Kaga matsalar garkuwa farko, abin da ya haddasa wannan abu musamman aikin Zamfara, in an shiga jeji farautan barayin shanu, duk da fulatinin da aka gani a jeji da shanu kawai za a buge a ce barawo ne. To wannan ya tilasta da yawa daga cikin fulanin da aka zalunta, aka kashe musu yan uwa haka siddan kawai, sun ɗauke sun ce to tun da yanzu ana kashe mu, ba mu yi laifi ba ana kashe mu, to bari mu ɗauki makamin kawai mu zama kidnappers ne. Har yanzu mun kai matsayin da sun mai da abin ma tamkar gasa.
Na'am.
Su yanzu akwai waɗanda su suna ganin cewa in baka shiga ma wato kidnapping baka zama kidnapper ba, kai baka waye ba a ɓangaren su fa.
Na'am.
To kaga rashin adalci ya jefa an shiga cikin na matsalar tsaro.
To Malam Datti, muna godiya. Ana nuna mana lokaci yayi. Ina ga za mu naɗe tabarmar shirin a nan, sai dai idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu mako mai zuwa, idan da lokaci ko kuma da dama, za mu iya kasancewa tare da kai domin ci gaba da bayanai da kuma faɗaɗa su a cikin wannan shiri.
To, to masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Muna godiya sosai. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan za mu naɗe muku tabarmar wannan shiri.
Alhamdulillah, masha Allah.
Datti a Salafi kenan, ƙwararren marubuci a shafukan sada zumunta kuma mai sharhi a al'amuran yau da kullum na harkokin rayuwar matasa da ma zamantakewar al'umma baki ɗaya, da fashin baki a ɓangaren tsaro ta wasu ɓangarorin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shiri ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, baƙonmu a ɗakin gabatar da shiri Mansur Ibrahim, da mai ɗaukar hotonmu Ammar Tajuddin, sai kuma mai ba da umarni Hani Ali Mahmud da ya kasance tare da mu, da kuma injiniyan da ya haɗa mu da ku ta ɓangaren sauti, wato Walid Mahajub, sai kuma jami'in da ya haɗa mu da ku ta tauraron ɗan adam Yahaya Ahmad. Ni Hussein Bashir Ahmad nake cewa mu kasance tare sai wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.